Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon.
Ni kuma ni ne naku dai, sunana sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalum.
Ina da tambaya.
A'a, ai ni ba sai kin tambaye ni ba, kowa ma ya sani idan na tashin aure sugar mommy zan aura. Mace mai kuɗi zan aura, ko da za ta dinga sani wanke wanke ma ni dai bai dame ni ba, in dai tana da kuɗi na aure ta kawai shikenan, hankali na ya kwanta.
Kana mantawa wani lokaci zaka iya auren mai kuɗi kuma baka samu kwanciyar hankali ba.
Oho, ko ba kwanciyar hankali in dai akwai kwanciyar kuɗi shikenan, magana ya ƙare. Yawwa, dan ni kuɗi nike so na yi.
Ni a tunanina ya kamata mu dinga bibiya irin rayuwarmu a hankali.
A'a, ai ke yanzu baki sani ba, idan mutum ya tsaya bi a hankali sai kwaɗo ya mai kafan baya, gwara ka bi ta da gudu.
Ni a tunanina kada ka yi rashin ka ce dole kai sai mai kuɗi zaka aura.
Tab, ai ni kan mai kuɗi nike so na aura, ni fa ban damu ba fa, ko da za ta sa ni in mata wanke wanke, in mata wanki, in kai mata niƙa so bakwai a rana, ni bai dame ni ba. Yawwa, to amma wa ke tsayan tambaye ki, wani kalan aure kike so a yi?
Ka auri wanda ya san darajanka. Wataƙila ma in Allah ya sa mai arziki ne sai ku yi arzikin tare.
Eh, haka ne, amma ni fa gaskiya mai kuɗi nike so na aura, in zama mijin hajiya, in dafa mata abinci, in mata wanke wanke, in mata wanki, in ta aike ni kasuwa, in yi sauri in je in dawo.
Allah ya rubuku in ji kishiyar mai doro.
Wannan dai ra'ayina ne.
Eh, ni ma ai ra'ayina ne in zama mijin hajiya in ɗan lashe kuɗi.
Kowa yana da hanyar samun shi.
Eh, haka ne, to amma ku ya kuke gani ne? Ku bani shawara, in auri hajiya ne ko in auri budurwata wacce bata da kuɗi ne ma ban da kuɗi? Kai, amma fa in dai ne aure lokacin cin abinci na yayi ba a gama dafa abinci ba, to alƙur'an duk wacce za ta aure ni ma ta shirya ma duka. Dan ni fa a cikin kayan lefen da zan yi ma fa sai na sa dorina kamar kala bakwai na jan kunne.
Sai ka ce wasu kaji ko tumakai.
Ba ka da mutunci ba wallahi, ba ka da imani.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
To assalamu alaikum, ba kalla za ku yi kawai ku wuce ba, bayanin bai kare ba saboda yau na zo muku da Hausa Internet Technology.
Kwarai kuwa.
Ya kamata kowa ya tsaya ya kalla ya saurari bayanan da zan yi akan wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Internet Technology.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ya kamata kowa ya yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Internet Technology saboda na tabbata za ku ƙaru.
Insha Allah.
Da farko dai YouTube channel ɗin Hausa Internet Technology tana koyar da abubuwa kala-kala iri daban-daban wanda za ku koya da kanku ba tare da kun sha wahala ba.
Kwarai kuwa.
Kana so ka san yadda za ka yi ka samu kyautan kati a layinka kuma kowane layi kake amfani da shi, to ya kamata ka je wannan YouTube channel ɗin domin ka kalli bidiyon.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Kana so ka san yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo daga Facebook, YouTube, Instagram da duk wani sauran platforms, to ya kamata ka je wannan YouTube channel ɗin domin ka kalli bidiyon.
To.
Kana so ka san yadda za ka buɗe blog website? To idan kana buƙata kuma kana so ka yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Internet Technology, sannan kuma ka je ka kalli bidiyon.
Wannan ba sai an ɓata lokaci ba.
Idan kana harkan YouTube kana so ka iya saite-saiten da ake yi a YouTube, to ya kamata ka yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin sannan kuma ka kalli bidiyon yadda za ka yi.
To.
Idan ma kana sha'awan buɗe YouTube ɗin ne kuma baka san yadda za ka yi ka buɗe YouTube ba, to ka je ka kalli yadda za ka buɗe YouTube a wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Internet Technology.
To.
Don haka dai akwai abubuwa da yawa kala-kala iri daban-daban wanda ya kamata a ce kun sani kuma kun iya kun koya. Ku yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin domin ku iya ku koya.
Gaskiyanka.
Kada ku bari a barku a baya a baku labari. Ku yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Internet Technology. Zan aje muku link ɗin a description ko kuma a comment section. Idan kuka duba za ku gani. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa.